Sabuwar dokar harajin nan mai cike da rudani ke ci gaba da fuskantar matsin lambar jingine aiki da ita a sabuwar shekarar 2026 bisa zargin an canza ta. Gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa muddin irin wannan kiraye-kiraye tasiri aka gaza fara aiki da dokar cikin sabuwar shekarar, da kuwa a shirya wa tsadar kayan abinci da magunguna da taɓarɓarewar harkar ilimi. Jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mukulli ta yi kira ga 'yan majalisar dokokin ƙasar nan da su yi wa Allah da ma'aiki su tsige shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kowa ya huta. Matuƙar ya dage sai ya zartar da waccan sabuwar doka da ake zargin akwai haɗin baki da gwamnatin Faransa. Wasu al'ummomi da suka ce rufe ido kaɗai ya gwada musu makanta ba abu ne mai daɗi ba. A don haka sun daina yin shiru kan ɗabi'ar rashin cika alkawarin da wasu daga cikin 'yan siyasa ke musu. Kamar da za ku ji a cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya. Misalan mu, assalamu alaikum, Muhammad Aminu Rashawaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Biyo bayan gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar baɗi ta 2026 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa tagwayen majalisar dokokin ƙasar nan a ranar Juma'a, ra'ayoyi mabambanta kan abin da daftarin ya ƙunsa na ci gaba da fitowa daga bakuna masu fashin baki da masana tattalin arziki da sauran al'ummar ƙasar. Sama da naira tiriliyan 58 ne dai shugaban ƙasar ya gabatar, sai dai akwai ƙudirin ciyo bashin sama da tiriliyan 15 don cike gibi da aka yi hasashen akwai a wannan kasafi da shugaban ƙasar ke godon majalisar ta amince masa, bayan wasu maƙudan kuɗaɗen da aka yi tanadi da nufin biyan bashin da aka ciyo can a baya cikin wancan daftarin kasafi. Hasashen rashin armashi ko rashin wadatattun kuɗaɗen shigar da zai baiwa gwamnati damar aiwatar da manyan ayyuka da kuma na yau da kullum da ya taimaka wajen buƙatar fara aiki da dokar harajin nan mai cike da rudani tun a matakin farko da ake sa ran ta fara aiki a watan ɗaya shekarar ta baɗi. Ko da yake duk da irin wannan hanzari da kuma gaggawar da ake ƙoƙarin yi, wasu daga cikin 'yan majalisar sun ce sun bankaɗo wani ƙullallen shirin da ita kanta majalisar bata san da shi ba a cikin wancan doka. Da har ma tuni ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi ke matsa lambar tabbatar da an yi ƙwaƙƙwaran bincike kan waccan shigar sauri da ake neman yi wa mutanen ƙasa. Wanda yake duk da irin wannan matsin lamba a ɓangaren gwamnatin tarayya ta ci gaba da kare matsayinta da cewa ya zama wajibi a fara aiki da waccan sabuwar dokar haraji a watan Janairun shekarar 2026, har ma da gargaɗi kan abin da ka iya biyo bayan ƙin yin haka. Da ake tattaunawa da shi a gidan talabijin na Channels, Mr. Taiwo Oyedele, shugaban kwamitin tsara tattara kuɗaɗen haraji da gyaran dokoki na fadar shugaban ƙasa, ya yi gargaɗin cewa yin duk wani motsi da nufin kawo cikas wajen fara aiki da sabuwar dokar cikin watan ɗaya zai iya haifar da tashin farashin kayan abinci tare da taɓarɓarewar harkokin lafiya da ilimi da kuma barin ma'aikata da ƙananan 'yan kasuwa cikin haraji mai tsauri. Kazalika shugaban kwamitin ya soki masu hamayya da gwamnati kan sukan wannan kuduri na sabuwar dokar harajin da majalisar ta amince. Har matini shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattabawa hannu don fara aiki da ita a shekara mai zuwa. To sai da lura da wannan kyaci ba kyaci ba kan dokar harajin da ta yi matuƙar ɗaukar hankalin 'yan ƙasa kusan shekara guda kenan, amma tsugunni bata ƙare ba. A nata ɓangare jam'iyyar hamayya ta PRP mai alamar ɗan mukulli ta buƙaci 'yan majalisar dokokin da su tsige shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Muddin shugaban ƙasar ya kafe sai an yi aiki da wannan doka da ake zargin an yi ɗungushe a ciki. A zantawar abokin aiki Babangida Abdullahi da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Kwamarar Muhammad Shak, ya ce sun yi kira da a tsige shugaban ƙasar ne bisa wasu dalilai guda uku.
Na farko, kaga a tarihin Najeriya dai tunda muke demokuraɗiyya, wannan sabon abu ne, ban tsammanin ya taɓa faruwa a ce majalisa ta yi doka a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu, amma da aka je gazetin kuma sai a canja. Wannan wani irin rashin gaskiya ne, ba mu taɓa ganin wannan rashin gaskiya mu dai a tarihinmu da muka sani ba. To kuma na biyu, wannan abu, wannan rashin gaskiya, inda a wasu ƙasashe ne ma da suka ci gaba, demokuraɗiyyar su ta ci gaba, shi shugaban ƙasa ba ya an gaya mishi ba, shi da kansa zai yi murabus, saboda wannan abun kunya ne. Abun kunya ne a ce a sami irin wannan rashin gaskiya. Na biyu, na uku kuma, in ka duba, biri ya yi kama da mutum. Tun da dama wannan gwamnati na APC ta zo ƙasan nan, ƙarya ne kawai ake tafiya da farfaganda ake wa mutane. Gari na yau daban, na gobe daban. Abu ne na rashin gaskiya, na cin amana, na cin amanan talakawa da cin amanan ƙasa. Ba yau suka saba ba, kuma da alama ba yau da su daina ba. Shi yasa muka yi kira majalisa, in tabbatar cewa shugaban ƙasa yana da hannu a cikin wannan lamari, ya tsige shi. Bayan shi kuma, duk wanda aka samu yake da hannu a hukunta shi.
Baka ganin wannan za a iya cewa zargi ne naku na 'yan hamayya, duba da cewar ɓarayin gwamnati har yanzu ba su fito sun bayyana cewar eh, wannan batu da gaskiya yake, haka yake ba?
Eh to, a su ai ba lalle su fito ba, amma tun da ɗan majalisa guda ya tashi a gaban majalisa ya gabatar, kuma ai ga nan gashi abu a fili yana nan yana yawo ma a yanar gizo. In ka duba wanda majalisa ta yadda da wanda aka zo ake gazatin ya bambanta. Wannan a fili ne, ko makaho in ya shafa zai ji ya san cewa da bambanci.
Kwamarar Muhammad Shak kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PRP na ƙasa. Ba wai iya masu hamayya da gwamnatin ne kawai yake cewa babban kuskure ne a canza dokar da majalisa ta amince da ita ba. Hasali ma aikata hakan babban zunubi ne kuma renawa 'yan majalisar hankali ne cikin ayyukansu da suke yi. A wannan gaba ne shi ma dai mai nazari kan siyasar duniya Dr. El Harun Muhammad ke cewa yi wa doka karan tsaye a Najeriya ba sabon abu ba ne.
Ai wannan ba shine laifi na farko da shugaban ƙasa yake yi ba. Gwamnatocin da suka gabata haka suka riƙa yin kama karya da yi ma dokokin ƙasa hawan ƙawara. Wannan laifi ne sosai, kuma inda ana bin abin da ya kamata, kamata ya hukunta su, a hukunta shi. Wannan laifi ma wanda ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka wajen hukunta shi shine a tsige shi. To amma 'yan majalisar za su iya yin haka? Shine babban ƙalubalen. Kowa yana abin da ya ga dama ne a ƙasan. Ba abin doka, ba abin tsari. Kuma wannan shirin da ake so a yi mummunan shiri ne in kai la'akari da tsarin mulkin mallaka da ƙasan Faransa ta yi ma ƙasashen Afirka. Irin mummunan mulkin mallaka na mallake kowa da komai, na tirsasa inda ake ma mulkin mallaka su zo su bi abin da ƙasan Faransa take so. Bayan an gama mulkin mallaka, aka ɗora su akan tsarin da za su ci gaba da biyayya ga ƙasan Faransa. Ya zama na tattalin arzikin ƙasashen nan yana hannun Faransa ne, ita take tsara musu komai. Ai wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya tunzura sojoji da 'yan ƙasa suka yi ma Faransan bore, suka kore ta. Arzikin ƙasan misali Nijar, uranium da shauran ma'adanan ƙasa, Faransa ke sarrafawa, sai abin da ta ce a yi shine ake yi.
Dr. El Harun Muhammad kenan. Yanzu kuwa sai batutuwan da suka shafi harkokin siyasa kai tsaye, amma a matakin wannan jiha, wadda idan za a iya tunawa a makon da ya gabata ne jam'iyyar PDP ta ƙasa da sanar da dakatar da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido daga kwamitin amintattunta, dakatarwa da ta tayar da ƙura da musayar kalamai. Wannan matakin da ya biyo bayan irin rikicin da jam'iyyar ke fama da shi ne, lamarin da ya sanya tsohon gwamnan zargin tsohon gwamnan jihar Rivers kana ministan Abuja Nyesom Wike da hannu cikin wannan lamari, wadda a ƙarshe ya yi barazanar cewa ba zai ƙara shiga harkokin jam'iyyar ba muddin ba a kori ministan da masu mara masa baya daga cikin jam'iyyar ba. Da kuma kalaman Lamido na baya-bayan nan na cewa muddin jam'iyyar bata shawo kan wannan cikumar ɗa ba, to kuwa suna da zaɓi na ɗaura auren zobe da waɗansu jam'iyyu. Ko da yake matakin dakatarwar ya ja hankalin shugabancin jam'iyyar na jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Dr. Babandi Ibrahim Gumel da ke cewa sun yi Allah wadai da wannan mataki na rashin adalci, har ma suka buƙaci a gaggauta janye wannan ƙuduri. Kasalika jam'iyyar a jihar Jigawa ta ce shi kansa matakin dakatarwar ya saba wa doka, domin kuwa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya fayyace cewa mutane irin su Alhaji Dr. Sule Lamido da suka samar da jam'iyyar ma na da izinin zama na dindindin, ba za a taɓa korarsu ba. A wannan jallin nema shi ma Ali Usama na Birnin Kudu ke cewa bai ji daɗin wannan mataki da aka ɗauka kan mutumin da aka samar da jam'iyyar da shi ba, kamar da za ku ji dalilansa.
Wai yanzu a ce mai girma Alhaji Lamido a cikin jam'iyyar PDP, wanda hifa Alhaji Lamido, jama'a su gane, ba faɗan PDP ba ne, a'a, shi uwar PDP ne, domin su so tsugunna suka yi kwanta, bayan sun yi kwanta suka sa fuka-fukinsa suka ƙinƙishe ta, sannan ta wuce ta zama PDP. Duk wanda yake cikin PDP shi ɗan PDP ne, sai Lamido kuma uwarta. Amma yau sai aka wayi gari, wai saboda 'yan siyasar wannan zamanin musan darajar siyasa ba, wai an ce an dakatar da mai girma Alhaji Lamido wai a cikin jam'iyyar PDP. Yanzu magana kamar a gidan burkutu. To ni abin da ke bani mamaki, a ce an dakatar da Sule Lamido a jam'iyyar PDP kuskure ne, domin Sule Lamido shine PDP. Kuma idan za ka yi tarihin Najeriya gaba ɗaya, duk ka'ida ya kasa ko da Sule Lamido, balantana kuma jihar Jigawa. A matsayin na ɗan jam'iyyar APC, dole mai adalci wajen magana. Wannan maganar kun yi kuskure, yan PDP ku gyara. Dole dai mun san ka da ku zami.
Kaga a tarihin duniya ba wanda aka taba ji ya rubuta takarda da kansa ya saki gyatumarsa. To ka ku a kenan Sule Lamido ya fi ƙarfin a ce yau an dakatar da shi a cikin wannan jam'iyya. Sannan akwai wasu kuma 'yan jam'iyyar PDP da suke cewa za su dawo cikin jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, wa'annan mutanen su hudun nan ba su da kowa a ƙarƙashin su, domin 'yan PDP suna bala'in jin haushin su, ba sa son su. Idan lokacin zaɓe ya zo suka ce za su karɓe abin hannunsu, ba za su zaɓe su ba. Kuma da izinin Allah za ƙarshe dai dutse ne zai raba su.
Ali Usama Birnin Kudu kenan. To sai yanda Ali Usama ke wannan tsokaci daga jam'iyyar PDP ne dai muka jiyo magoya bayan ta, musamman ma dai shugabanci a matakan mazaɓu da kuma akwatuna a ƙananan hukumomin Garki da Babura da ke biyayya ga tsohon wakilin yankin Honorable Nasiru Garba Ɗantiye ke tabbatarwa duniya cewa su ma sun bar waccan jam'iyya, kamar yadda jagoran nasu ya ambata a shirinmu na baya.
Assalamu alaikum. Ni ne Mutari Umar Koran Garki, shugaban jam'iyyar PDP na Korawat, kuma Argon na Garki Local Gamma. Daga yau na fita daga jam'iyyar PDP, na biyo mai gida na Alhaji Nasiru Garba Ɗanti. Duk wani mukamai da nake da su na basu, da kuma na taho da tiri delegate ɗina, Dauda Mai Kifi, akwai Rabi'u Abubakar Mahoni, akwai kuma Ibrahim Alasan, assistant secretary, akwai Abdullahi Galadima, esco na local government. Gabaki ɗayan mu mun taho da su, da kuma sauran ciyamomi na ward gabaki ɗayan mu, kowa kuma za ku ji bayani daga bakinsa. Mun bar jam'iyyar PDP, mun bi Alhaji Nasir Garba Ɗantiye, kuma muna nan duk inda ya koma mun koma, mun zubar da mukamin duk inda za a mutunta shi.
Mu dawo layin yabo da kuma fayyace nagartar jagorancin siyasa da muka jiyo dattijo Idris Uku Naira na ɗauke da madubin haskawa gwamna waye shugaban ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah ce. Wato dai Alhaji Adamu Indallahi Harba Sabuwa.
Matsayina na masoyin mai girma gwamna Umar Namadi, so aka ba magana muke akan wane she iya wane ba, magana muke buɗa wa gwamna jihar Jigawa ya gano suwaye mafi cancantar waɗanda za a yi tafiya da su. Ka yi misali, in ka zo masarauta ta, ka duba matashin ɗan siyasa irin Adamu Isa Adamu da Layi Harbo. Misali, kaga irin waɗannan kamar wato wasu fitilu ne a gidanka, ka ce bari ka sa security daga bayan gidanka. Duk amfanin da fitilar cikin gida take, ai security ta fi ta amfani, domin ita take nuna maka ko ina.
Yanzu ne mai uku naira yake nufi?
Irin sa Adamu Isa Indallahi, mai girma gamna, magana ta gaskiya, yaro ne matashi wannan al'umma suke yayinsa saboda halakarsa da mu'amalarsa da iya da kyautatawarsa. To mai girma gwamna, irin wa'annan ake riƙewa ruwa take sha a siyasa, domin ni na san waye Adamu Indallahi Harbo, na san waye mai Gobe ta Allah ne tambarinmu na baya. Saboda haka a nan, mai girma gwamna, irin su Adamu Indallahi su ne mutanen da za ka riƙe. Wannan gwamnatin taka akwai abin da muke ganowa a ciki, mai girma gwamna, ba Wayannan ɗin su ne wannan fitilun da kake gani ta bayanka ta gabanka, su ne annurin gwamnatin taka.
Wai wata kulawa ta musamman.
Su Indallahi su ne masu wannan gwamnatin, tsakaninsu da Allah suke kuma da gaske suke.
Idris Uku Naira na jam'iyyar APC kenan. To tunda magana ake ta yabo, mun zo jallin da za mu ɗauko kalaman Okasha Sa'idu Jirgin Maja, wadda ke cewa dan yaƙin neman zaɓe ya zama al'adar siyasa ne. Ba don haka ba da sai su ce sun yafe wa gwamna Malam Umar Namadi a zaɓen 2027.
Ba dan kamfen ya zama al'ada ta siyasa ba, sai mu ce koma gida ya kwanta, in Allah da kafin ƙarfe 12 mun ci zaɓe da dar Ubangiji.
Kamar me kake nufi da wannan magana?
Abin da nake nufi, saboda irin abubuwan alkarin da yake wa jihar Jigawa da jama'a jihar Jigawa, ko ina ba inda abin sa bai je ya taba ba.
Amma aiki a Jigawa misali sabon abu ne?
Ai aiki ba sabon abu ne, za mu iya cewa kuma sabon abu ne, saboda abin da muka daɗe ba mu gani ba, musamman ma a gwamnatin baya. Amma haka yanzu ana abin da ɗan talaka zai samu ya dogara kansa, ya riƙe wasu, ya shi ma ya taimaka musu. Da wannan kuma nake ƙara tunawa mai girma gwamna, akwai wani jajirtacce a ƙaramar hukumar Kiyawa mai lakabin IBB Suya, Ibrahim Babangida, saboda mutumin da irin tiritirin da yake da jama'a ƙaramar hukumar Kiyawa, haka sarauta ta ga ya dace ta bashi Mukami, tana ta bashi mukamin dan madamin maganar Dutse. Da wannan muke ƙara tunawa jama'a gayyatar wannan biki da zamu yi a 'Yar Gaba ranar Asabar. Kai ma kanka mai ɗan jarida ina gayyatar ka, za mu yi gagarumin biki ranar Asabar.
Tutun da Okasha ya taɓo batun da ya shafi harkokin sarauta, bari mu je yankin masarautar Ringim da mai martaba sarki Ringim na farko Alhaji Dr. Sayyadi Mahmud Abubakar ya cika shekaru 34 bisa kan mulki. Dalilin da ya sanya Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogi, ke miƙa saƙo a madadin sanatan yankin.
A madadin mai girma dusun sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure, iya miƙo saƙon taya murna ga mai martaba sarkin Ringim uban ƙasa, duba da yadda ya cika shekara 34 masu albarka akan karagar mulkin masarautar Ringim. Ko shakka babu, mai girma dusun sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure, nan jawabin baka da baka daga bakin mai girma dusun sanata ya bayyana wannan shekaru masu albarka da mai girma sarkin Ringim ya Alhaji Dr. Sayyidi Mahmud, ya ce shekaru ne masu albarka duba da yadda ya hidimta wa masarautar Ringim tare da jihar Jigawa baki ɗaya. Ko shakka babu, mai girma dusun sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya mar addu'a tare da fatan Allah Ubangiji ya sa a gama yayin mulki lafiya. To ai abin da yake nuna, Malam Amin Umar na Shuwaje, kowa duk wanda ya san sanata ya san shi iya riƙe da title ɗin mai girma Walin Kazaure, kuma kasancewarsa ɗan masarauta ya san darajar masarauta, don haka bai kasa a gwiwa ba ya bayan aiki da ya na inganta fadar mai martaba sarkin Ringim wacce ta laƙume kuɗi sama da naira miliyan 100 da wani abu. Sannan yanzu ya zo yake te mai martaba sarkin Ringim Alhaji Dr. Sayyidi Abubakar Mahmud murna na cika shekara 34 a karagar mulki.
Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim kenan. Mu da yankin karamar hukumar Dutse don ɗauko kalaman Salisu Usman Mai Kifi Hamma Yayi a mazaɓar Madobi, da ke miƙa saƙon yabansa shi ma, musamman ma dai kan zaɓen shugabancin ƙungiyar tsaffin shugabannin ƙananan hukumomi da kuma yadda ya kaya.
Suka zaɓi algon nasu kenan na shugabannin ƙananan hukumi kaf 27 na jihar Jigawa, watan shine suka zaɓi Khalid S. Ibrahim. Muna godiya ga mai girma gwamna yanda aka nuna da wasu elders manyan jihar Jigawa wanda suka haskawa wa'annan shugabanni, kuma da zaɓaɓɓun mu ma ha'ilau wanda suka nuna cewa lalle Khalid S. Ibrahim ya cancanta ya zama shine shugabannin tsoffin shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa baki ɗaya.
Saboda me?
Ba dan komai ba, saboda ya cancanta, za a samu haɗin kai, za a samu zaman lafiya, za a samu ci gaba a karamar hukumar Birnin Kudu da ma Jigawa baki ɗaya. Ina gaya ma Basiru Garu, yanda yanzu a yanzu nan yanda Birnin Kudu take, yanda ake kace nace, can ɓangaren suna kace suna korafi, can suna korafi, can suna korafi. Ka sani na sani, a lokacin da Khalid S Ibrahim ya shugaban karamar hukuma, dan Allah in tambaye ka, an yi wannan? Kaga ba a yi ba.
Tunda dai bara ta wuce kawai
dole. Ba magana cewa bara ta wuce ba, al'umma nawa sun yaba da irin salon shugabancin da ya yi, sun yaba da yanayin hankalinsa, sun yaba da yanayin dattakonsa, da yanda kuma za a samu zaman lafiya a jihar Jigawa baki ɗaya. Allah ya sa aka zaɓe shi. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi juriya, kuma dama mai juriyan ne, ya bashi haƙurin da zai tafiyar da jama'ar Jigawa baki ɗaya.
Salisu Usman Mai Kifi daga jam'iyyar APC kenan. Bari mu dan gusa kaɗan zuwa ƙaramar hukumar Gwaram, inda muka jiyo Mustapha Basiru na yi wa shugaban ƙaramar hukumar godiya kan tallafin jiƙa makoshi da kuma na jari da ya ce ya bewa 'ya'yan jam'iyyar a yankin ƙaramar hukumar ta Gwaram.
Wanda an yi ciyamomi a baya wadda haka bata taɓa faruwa ba sai yanzu.
Ya tallafin kuɗi Abdulkarim ɗin ya cikin kwanaki 100 da ya yi a wannan karamar hukuma.
Akwai ayyuka da ya gudanar da su a mazaɓu 11 nan. Ya kafa sololi da gyaran wuta da ya yi da kuma famfuna da ya gyaggyara da har makarantar mata ta Gwaram. Abin da nake kira ga al'ummar mutanen karamar hukumar Gwaram, wannan abin ayabawa mai girma Galadiman Fagan ne, ya kawo kaɓakin arziki a yanayin da ake ciki. Idan ka duba jari na naira 30,000 da 50,000, ai ba ƙaramin abu ba ne. Ina fatan alkhairi a gare shi. Sannan kuma akwai Honorable Yusuf Hiti Galambi, kaga ya kawo abubuwa na arziki na ci gaba karamar hukumar Gwaram. Yanzu ma abin da ɗan gyatin yake faɗa, ya nemo babbar makaranta da a kawo ta karamar hukumar Gwaram daga nan zuwa sabuwar shekara. Kaga wannan abin a yaba man ne, banda irin abubuwan da yake ta yi na tallafi, wanda in ka ɗauko duk 'yan siyasa nan da suke karamar hukumar Gwaram, babu wani ɗan siyasa da yake jikantar lamarin 'yan siyasa irinsa.
Mustapha Basiru Gwaram kenan.
Har yanzu dai bisa wannan layi na yaban ne muka jiyo Shema'u Safiyanu Barandau na tsokaci kan wakilin Dutse a zauren majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Tasiu Ishaq Soja, da kuma wasu jerin mutane a kunshin gwamnatin jihar bisa hidimar da ta ce ita shaida ce.
Ba abin da zan ce da gwamna da soja da sika da kuma su Gamba da yana da suka wuce mana gaba muka samu ci gaban nan, babu abin da za mu ce musu. Ko dan mu da mun tun daga farko lokacin da aka ce za mu zaɓe su muka yi danigel, mu da mun san za mu samu ci gaba saboda take-taken su tun daga farko, saboda mu da muka je muka yi danigel ɗin nan mu muka ga karramawar da aka mana, saboda mu mun yarda shugaba ne wanda zai tsaya mana a duk rintsi duk wuya. Ayyukan alkhairi ba za su lissafi ba a garin nan da suka mana. Gangarumin aikin nan yanzu da suka kawo mana solan nan gaba ɗaya ka gan mu da yaran mu da manyan mu har yan mutsi mutsi, har yarinyar da take bana an ta ga haske munna take. To kaga mu yanzu babu abin da za mu ce musu sai godiya. Kuma in Allah ya yarda mu a matsayina na ni wakiliyar mata zan tsaya musu tsewa, zan tsaya da kwanjina da bakina da kuɗaɗena da zuciyata, zan nemi jama'a, sannan zan nemo duk inda mata suke zan musu bayani. Kuma in ban musu bayani ba mata wannan abu da aka musu ya musu daɗi, sun yi farin ciki da shi, da mu da mazajenmu da yaranmu mun yi godiya.
Ba wai Shema'u ce yake mika irin wannan sako ba, akwai dattijo Yunusa Tela Barando.
Wannan aikin alkhairi da aka yi mana sai dai godiya tsakaninmu da gwamna da wakilansa, tun daga dan majalisa zuwa ciyama zuwa su kamsila su sifika, sai dai godiya alhamdulillahi, domin an bi unguwanni da gidaje an sa mana sola. Ni kaina an samun ɗaki uku da baranda. To alhamdulillahi muna godiya gwamna, Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya ƙara jagoranci. In Allah ya yarda, kamar mai girma gwamna Dan Modi yana na ɗaya daga cikin addu'ar da muke yi yanzu a garinmu da kuma ƙauyukanmu gaba ɗaya. Allah ya taimake shi, Allah kuma ya sa ya ƙara maimaita mana wannan mulki da yake mai amfani mai albarka. Domin an daɗe ana mulki, jama'ar garin Barandau ba mu ci moriyar mulki ba sai yanzu da Allah ya kawo mana Dan Moɗi. To don haka muna godiya, mun ne maka fatan alkhairi, Allah ya sa a daɗe ana yi, da wakilansa irin su Tasiri Soja, irin su Gamba da Yano, Sibu Chairman da Sika.
Yunusa Tela Barandau daga jam'iyyar APC kenan. Yanzu kuwa sai layin korafin da muka je Nura Shehu Gwango, shugaban ƙungiyar ci gaban matasa, na yi kan wani alkawari da ya ce an musu ba a kai ga cikawa ba, duk wada tsananin buƙatar waɗancan abubuwa da suke ciki.
Mun zo ne mu yi wa mai girma Ciya Matini akan alkawarin da ya yi mana a baya akan falafalanmu daga sabuwar tasha zuwa Gwango. Ya yi mana alkawari akan za a zo a saka mana wannan falafalai, kuma har yanzu mun ga shiru. Amma injiniyoyi sun zo sun a'auna, amma har yanzu mun ga shiru. So to mun san shi mai alkawari ne kuma mai yi ne, amma har yanzu mun ga shiru. Shine muka zo mu tunasar da shi akan wannan abu.
Muna tuni da
Domin ko sakamakon rashin wannan falafalai yana haifar mana da matsaloli da dama a wannan area tamu.
To a kwamare dama can babu falwaya din ne ko kuma dai akwai su ne sun lalace?
A gaskiya dama can ba mu da su, na itace ne muka samu, kuma mun yi complain akan an zo za a yi mana, amma har yanzu shiru. Shine muka zo mu tunasar da shi.
To su suna tsaye ne waɗannan itatuwa ko kuma dai sun faffaɗi wasunsu?
Wasu sun faɗi, wasu suna tsaye. Duk dai kullum muna cikin matsaloli gaskiya na wannan. Muna fuskantar ƙalubale a kai gaskiya.
To kamar wannan irin ƙalubale kuke fuskanta?
Gaskiya muka rasa rayukan jama'a, yara ƙanana da waye, idan ta faɗi koya aka samu mistake NEPA ta zo takan kakkashe mana jama'a. Ko a yanzu ma da kake gani ba za mu saki awakai ba sakamakon muna fargabar wannan.
Kwamarar Nura Shehu kenan. Har yanzu dai a mazaɓar Talimawa Gabas, guda daga cikin jagororin yankin Makajiyo na bayyana damuwa kan barinsu a baya da ya ce an yi cikin al'amuran da suka shafi siyasa, har ma ya ce tabbas akwai buƙatar gyara.
Gaskiya ne, mun asasa ta ne a matsayin ƙungiya domin wayar da kan matasanmu da suke a yankinmu na Limawa Gabas. Domin ko shine dalili anan shine jagororinmu da suke mana shugabanci kuma suke jagoranta mu a wannan yankin mai girma gwamna, gaskiya akwai matsala. Dalili na anan shine idan ka ɗauke mu akwatunan da suke yanki na Limawa Gabas gabaki ɗaya, idan an ce maka akwai wani aiki da gwamnatin ta zo ta yi shi domin ci gaban wannan yankin, ko kuma akwai wani ɗan siyasa matashi kawai ma zan ce ana amfani da mu makanan 'yan siyasa domin a cimma buri, a kawo wannan kujera ta gwamnati, in an gama mu zama 'yan amshin shata, daga nan mun tashi mu tura mota ko mu iya mu amfani wannan hayakin da muke amfana da shi. Don haka mu 'ya'yan Limawa Gabas ko kuma mu wannan tafiya tamu ta Limawa Gabas a kawo gyara, ƙofar mu a buɗe take ga duk wani matashi da yake yankin Limawa Gabas dan ya shigo a zo a yi wannan tafiya a yi gyara. Muna goyon bayan a zo a yi gyara.
Idan ba haka ba, mai girma gwamna, akwai matsala gaskiya.
Wannan gyara da kake magana a kawo, gyara ne wadda za a gyara muku aljihu ko kuma dai kawai gyara ne na aiki a aikace?
Ai yanzu kana jin wannan magana sama da kake jin ta a cikin wannan magana da ke maka magana a jihu, babu wannan magana a daga nan kuma ina kira da mai girma gwamna, ina kira da ciyama Algom namu na Dutse, ina kira ga ɗan majalisa Tasiu Ishak Soja da Salisu Sika su shigo nan yankin namu domin su tabbatar da jagorancin da yake tafiya, shin gaskiya ne?
Daga mazaɓar Limawa sai kuma ta Gurduba a yankin ƙaramar hukumar Kiyawa. Idan muka jiyo kwamar Tasiu Isa Gurduban na yaba wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bisa karɓar ƙorafin da suka yi game da aikin hanyar su.
To tuni aiki ya nisa gaskiya yanzu. An ɗau kamfani, an haɗa kamfani da shi mai girma ɗan amana a tsohon Sardaunan Dutse kenan kamfaninsa, wanda aiki ake da kamfanin Gerawa a wannan lokacin. To gaskiya malami da aiki ya nisa. Ni ban san kamfanin da yake kaiwa ƙarfe 11 na dare na aikin hanya ba in ba kamfanin Gerawa ba. So ka dama muke ta cewa a taimaka a bai kamfani mai kishin jihar Jigawa kuma mai kishin gida.
Ƙorafi ya ƙare kenan.
A ƙorafi ya ƙare. A yanzu dai ba mu da ƙorafi a wannan hanya. Saboda haka in baka gode wannan mutanen mutu bai kamata ka gode ba. Saboda kamfanin na Gerawa gaskiya yana aikin da ya kamata ya yi a yanzu. Mutum zai fara aiki tun ƙarfe 6 sai ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na dare ya tashi. Me kake so kai da wannan? Yasa muke kira mai girma gwamna duk inda hanya take a masarautar Dutse ka bai kamfanin Gerawa.
Wani zai ce ku gare ku ga an kammala aikin wataƙila kafin ya fito kar wani zancen ya canza.
Wace irin fito kake so yi? Mutumin da aka bashi aikin yau kwana 11 ya fara zuba burji, a wancan wata 12 yara aka yi, wannan fa kwana 11 burji ake saka. Saka bayan wannan Aminu, ina so in gaya mutane musamman ya masarautar Dutse, Injiniya Sani Garba Alto mutum ne na gari, mutum ne bawan Allah. In Allah ya sa da jam'iyyar APC a shekara mai zuwa shi za a ba takara. Kuma 'yan matasan jihar Jigawa ne musu albishir.
Shi ya ce maka yana so ko kuma zai nema?
Ai al'umma ce ta ce tana so. Shi kan zai ce duk mutum da ya zo ce ni nake so, ai kar ka zaɓe shi ba. Tunda ake cewa Sani Garba Alto ka ji wani a masarautar Dutse ya ce bai cancanta ba, dan gidan Alhaji Alto ne birnin Kudu.
Tasiu Isa Gurduba kenan. Kafin mai sallama muna mika saƙon ta'aziyya ga abokin aiki Nura Garba sakamakon rasuwar mahaifiyarsa a ranar Lahadin nan da ta gabata. Da kuma Abdulhadi Sani Waziri Ahoto da ya rashin mahaifi shi ma da yammacin wannan rana ta Litinin. Da fatan Allah ya ji kansu ya musu rahama ya kyauta namu zuwan idan lokaci ya yi. Yanzu kuwa madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu da kuma Nura Garban sai kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Muhammad Aminu Umar Shuwaji da na gabatar nake cewa mu haɗa a cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.